An samu sassautowar farashin shinkafar Hausa a wasu daga cikin kasuwannin jihohin Najeriya. Saɓanin bara, iwar haka da farashin ya yi tashin da ba a taɓa ganin irinsa ba a ƙasar. To a mako na biyu cikin watan Disamban shekarar 2025, ragin naira 12,000 aka samu kan farashin shinkafa kaɗai a kasuwar zamani ta jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya. A baya dai naira 87,000 zuwa 90,000 aka saida ta. A yanzu kuwa ake saidawa naira 75,000 zuwa 78,000. Kasuwar Dawanau ta jihar Kano ma sauƙin dai aka samu, wanda ake sayar da buhunta ƙasa da naira 100,000 na makon jiya. Wato naira 90,000 ake sayar da buhun shinkafar Hausa gangariya a kasuwar. Hakanan a kasuwar Mai Aduwa da ke jihar Katsina ma sauƙin 5,000 daga naira 85,000 zuwa naira 80,000 daidai. Sai dai farashin bai gusa ba daga naira 75,000 zuwa naira 90,000 na makon da ya shuɗe a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna. Sai kuma kasuwar Mile 12 da ke jihar Legas aka samu gagarumin ragi na naira 15,000 daga naira 105,000 zuwa 90,000 a wannan mako. Ita kuwa ta 'yan gayun foreign rice kenan farashinta ya sassauto a sassan kasuwannin. Farawa da kasuwar Dawanau ta jihar Kano wanda aka samu ragin naira 2,000 daga naira 62,000 zuwa naira 60,000 a wannan mako. A kasuwannin jihar Adamawa farashin na farawa daga naira 65,000 zuwa 70,000, bayan naira 70,000 zuwa naira 80,000 na satin can da ya shuɗe. Sai dai shinkafar waje na ci gaba da tashi a kasuwar Giwa da ke jihar Kaduna, wanda ake sayarwa naira 75,000, yayin da farashin yake naira 70,000 a makon da ya gabata. Farashinta bai sauya zani ba daga naira 65,000 na tsawon makonni a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas. To a ɓangaren masara dai farashinta ya sauka a kasuwar Dawanau jihar Kano. A makon jiya naira 32,000 ake sayar da buhunta, a yanzu yake a naira 26,000, sauƙin naira 6,000 a mako ɗaya kacal. Sai kasuwar zamani ta jihar Adamawa farashin ya tsaya cak. A wannan mako ma ake saidawa naira 30,000 kamar yadda yake a makonnin da suka shuɗe. Ita kuwa kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina naira 30,000 ake sayar da buhun masara. Sai dai farashin ya fi sauƙi a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna wanda ake sayarwa naira 23,000 zuwa 26,000. Farashin ya fi tsada a babbar kasuwar kayan hatsi ta Mile 12 da ke jihar Legas da ake sayarwa naira 42,000 bayan naira 45,000 na makon jiya. To bari mu juya zuwa ɓangaren wake a kasuwar Dawanau ta jihar Kano da waken ya fi sauƙin farashi a can. A makon nan dai naira 50,000 ne kuɗinsa. A makon jiya kuma aka saida naira 57,000. Sai kuma kasuwar Mai Aduwa ta jihar Katsina ake sayar da buhun ƙananan wake naira 55,000, manyan kuwa ake saidawa naira 65,000. Da muka leƙa kasuwar zamani ta jihar Adamawa kuwa ƙarin 5,000 muka taras, inda farashin yake tsakanin naira 60,000 zuwa 65,000, bayan naira 55,000 zuwa 60,000 na makon jiya. Sai kuma kasuwar Giwa jihar Kaduna ake sayar da buhunsa naira 50,000 zuwa 60,000. A makon da ya wuce kuwa aka saida naira 60,000 har zuwa naira 67,000. Sai kuma kasuwar Mile 12 ta jihar Legas farashin waken ya koma gidan jiya, inda ake saidawa naira 90,000. Farashin taliyar spaghetti dai bai cika sauyawa ba a kasuwannin jihohin Najeriya, inda a kasuwannin jihohin Kano da Adamawa ake saidawa naira 13,500, sai kuma kasuwar Mai Aduwa aka samu ɗan ƙarin naira 300 da ake saidawa naira 13,800. To sai dai kuma farashin ya fi tsada a jihohin Kaduna da Legas da ake sayarwa naira 16,000 daidai. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.